Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah Uba da zumuntar Mai Tsarki su kasance tare da ku duka. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka taimake mu da grasiyarka da za mu kauce daga zunubi mu kuma bauta maka da natsatsar hankali. Albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. ‘Yan uwa ƙaunatattu, yau ita ce Lahadi ta biyar ta shirin Faska. Kuma yau a cikin karatunmu na ɗaya mun ji inda Ubangiji Allah ta bakin Annabi Ishaya yake yi wa jama'arsa gargaɗi wai su mance da abubuwan da suka faru, wato wannan bauta da suke yi a ƙasar Babila. Shi yana shirin yin wani sabon abu a cikin rayuwarsu. Yana so ya ba su ‘yanci domin su tashi daga nan su tafi zuwa ga ƙasarsu inda za su yi masa bauta. Kuma a cikin karatu na biyu shi manzo Bulus yana faɗa mana cewa ai shi ya tsagu domin ya ga shi ma cewa ya samu nasa rabon a cikin ko gado a cikin mutuwar Yesu Almasihu. A nan zai samu nasa rawanin, a nan zai samu nasa sakamakon. Saboda haka a cikin bishara kuma sai muka ji wai wata mata da aka kama da laifin zina, aka kai ta wurin Yesu, aka ce ai Annabi Musa ya ba da dama a jefe irin waɗannan mutane har a kashe su. Amma kuma sai muka ji Yesu ya ce ai wanda bai taɓa zunubi ba, wanda ba shi da laifi, ya jefe ta. Kuma muka ga a ƙarshe ko mutum ɗaya bai jefe ta ba. Yesu shi ma ya ce ai bai yashe ta ba, ta tafi amma kada ta ƙara zunubi. ‘Yan uwa ƙaunatattu, me za mu iya koya a cikin wannan karatu? Darasi na farko, bari mu ɗan yi nazari kaɗan akan wannan sabon abu da Ubangiji Allah yake shirin yi ga Isra'ilawa. Sabon abu ne da yake shirin yi shine ya cire su daga wannan bauta da suke yi daga ƙasar Babila domin su tafi ƙasarsu ta Isra'ila, inda za su bauta wa Allah da natsatsen hankali. Ga wannan mata da muka ji a cikin bishara, sabon abu da Yesu ya yi a wurinta shi ne ya ba ta ceto, ya ‘yantar da ita. Matar da ya kamata a kashe ta, Yesu ya cece ta, ba a kashe ta ba. Kuma su ma waɗanda suke so su kashe ta, albarkacin Yesu Almasihu sun samu ceto. Saboda mai su suna tunanin ai su suna ko marasa zunubi ne ko kuma yaya ne wai har za su iya yanke wa wani hukuncin mutuwa. Amma albarkacin yawun Yesu, maganar nan da ya sa sun gane cewa ai su ma masu zunubi ne. Saboda haka kamar yadda matan nan take buƙatar jin ƙai, take buƙatar taimako, take buƙatar tausayi na Allah, su ma haka nan suke buƙata. Ma'ana rayuwarsu kenan ta canza a yanzu. To, ‘yan uwa ƙaunatattu, lokacin Faska lokaci ne da mu ma Yesu Almasihu yake wani sabon abu a cikin rayuwarmu. Kamar yadda Ubangiji Allah ya ceci Isra'ilawa daga ƙasar bauta, haka mu ma Ubangiji yake cetonmu daga bautar zunubi da muke yi. Lokacin Faska lokaci ne da muke tunawa da mutuwa da kuma tashin Yesu daga matattu. Albarkacin rayuwarsa da kuma mutuwarsa ne muka samu ‘yanci daga zunubi da kuma bauta, daga ma gidan wuta da ya kamata mu kanmu mu shiga albarkacin zunubinmu da kuma zunuban su kakannin kakanninmu, wato Adamu da Hawwa'u, iyayenmu na fari. Mun ji manzo Bulus yana cewa ai shi yana so ya yi mutuwa irin mutuwa ta Almasihu. Mu ma irin wannan mutuwar muke buƙata.
Domin mu samu ceto na Almasihu. Kafin a yi wani sabon abu, dole ne tsohon ya mutu. Kamar yadda idan aka shuka ƙwaya ta alkama ko dai ko a ce ta masara ko wani abu, idan aka shuka ta a ƙasa, dole ai sai ta mutu kafin kuma wani ya sake fitowa. To haka mu ma ya kamata rayuwar da muke ciki ta zunubi, rayuwar da muke ciki ta mugunta, ya kamata rayuwar nan ta mutu. Bari Ubangiji Allah shi da ya zo domin ya yi sabon abu a cikin zuciyarmu, ya sami dama da zai fito da wani tsiro na gari, tsiro da zai ba da ‘ya'ya na alheri, adalci a cikin rayuwarmu. A haka ne za mu samu ceton da Almasihu yake mana, ya kawo mana a cikin wannan duniya. Kamar yadda ya faɗa wannan mata, mun sani cewa mu masu zunubi ne, mu kasassu ne. Ya ce, ban yashe ki ba, ban hukunta ki ba, ki tafi amma kada ki ƙara yin zunubi. A kowane lokaci ma muna samun wannan yafiya ta Allah idan muka tuba. Amma musamman wannan lokaci na azumi da ikkilisiya ta keɓe mana. Saboda haka bari mu kasance masu tuba, mu kasance masu neman gafara, kuma mu kasance masu ƙasƙanci, yadda za mu bari tsohuwar rayuwarmu ta zunubi ta rabu da mu, wannan rayuwa ta mutu, yadda Ubangiji Allah kuma zai fara wata rayuwa ta alheri a cikinmu, ya fara da wani tsiro na alheri domin mu kasance Kirista na gari, mu kasance Kirista masu adalci, Kirista kuma za mu kasance mu ma da jin ƙai kamar yadda Yesu Almasihu ya nuna wannan mata jin ƙai. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci maganarsa a cikin zukatanmu. Amin. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka taimake mu da grasiyarka yadda za mu ƙarfafa a kowane lokaci a cikin aikin adalci da kuma gaskiya. Bari ka taimake mu mu rabu da zunubi, kuma bari maganarka da muka ji ta